أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس السقر.
Inna kulla shay'in.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Wa ma amruna.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Wa laqad ahlakna
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Wa kulla shay'in.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Na'am.
وكل صغير وكبير مستطر.
Allah sarki.
إن المتقين في جنات ونهر.
Fi maq'adi sidiqin inda malikin
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna suratul qamar, kuma in Allah ya so za mu fita mu shiga suratul Rahman.
إن شاء الله.
Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين. آمين.
To yanzu suratul qamar muna daidai wurin da Allah yake cewa
بسم الله الرحمن الرحيم.
Innal mujrimina.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Allah ya ce lalle waɗanda suka zama wato miyagu, wato wanda suka zama wato kangararru, wato almujrimin, wato wanda suka zama masu sabo, masu laifi. Allah ya ce fi dalalin, wato suna cikin bata, was'ur, wato suna cikin bata, waɗanda suka zama wato kangararru daga cikin aljannu, ko kangararru daga cikin mata, ko kangararru daga cikin mutane. To Allah madaukakin sarki ya ce ga abin da za a yi musu.
يوم يذهبون في النار.
Allah ya ce ranar da za mu tunkuɗa su ko kuma mu kora su finnari, wato cikin wuta,
على وجوههم.
a bisa fiskokinsu.
ذوقوا مس السقر.
Sai a ce ku ɗanɗani wato azaba, wato azaba wanda ya dace da ku, ku ɗanɗani azaban. Sai a ce musu su ɗanɗani wannan azaba. Allah ya sa ba mu bane. Matan da ta zama tana da miji ba ta bin dokokin Allah, ba ta bin dokokin aure. Na daga cikin dokan aure, idan miji ya baki izini ya ce ke na baki izini ki tafi kitso, idan kin tafi kitso kar ki ƙara shiga wani gida, gidan kitson ne za ki shiga. In kina so ki je wani gida, akwai matan da suke gani in mai gida ya ce musu, sai su ce mai gida bari mu je asibiti gaisuwa. In sun je asibiti kuma gaisuwa, daga nan kuma sai ta gangaro kuma sai ta bi gidan babanta ko gidan jatumanta. To wannan laifi ne. Amma in kin tambaye mai gida ya ce in kin je daga asibitin in biya in je in gaida baba ko in biya in gaida baba, in ya ce i, to in kin je kin gaisar, in kin biya wannan wato kin yi halak malak da yadda ne. Ko mijin bai faɗa ba kuma ko ba bai sani ba, ranan da tashin kiyama shine ranan addini. To ranar tashin kiyama za a kwaci ayyukanki, laifi laifi ne kika yi. Kun waɗansu kuna ganin cewa in ya sani ya cika masifa, yanzu kaza masifa, kar ku gaya mishi. Wani ma sai an je an haɗa an ce to don Allah in na zo don Allah yanzu zan je gidan wance, amma don Allah in ya tambaya ku ce na shiga bayan ɗaki, ko kuma in ya tambaya ku ce wallahi ina abin nan gashi ina bacci ko ina kaza, alhali ta bar gidan ta je wani gida. Wannan laifi ne. In Allah bai sa, wato in Allah bai sa mijin ya sani ba, to Allah shi ya gani, kuma shi Allah baya zalunci. Allah sai ya yi mai da wannan shari'an ranar lahira an kwato wannan zalunci. Mata, ku yi hatara da bin dokokin Allah. Dokan Allah shine wato ku bi dokan Allah, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi nafilfili, ku yi qiyamul laili, sa'annan kuma Ku yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya ba ku iko yi ma mazajen ku biyayya. Sai ya ce me?
ما سلككم في سقر؟
Me yasa aka shigar da ku wutan sakara ne?
قالوا لم نك من المصلين.
Irin matan da ba sa sallah sai su ce lam nakum minal musallina, wato ba ma sallah.
يوم يذهبون في النار على وجوههم.
Ranan da za a kora, wato za a kora su a cikin wuta wato da fiskokinsu.
ذوقوا مس السقر.
Sai a ce to ku ɗanɗani uquba, wato azaba abinda kuka aikata.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce ai kowane abu mun kaddara shi, wato mun kaddara, mu muka halicce shi kuma muka kaddara shi.
وما أمرنا إلا واحدة.
Ai al'amarin tashin kiyama ba wani abu ba ne kamar wato amruna, wato tsawa ne kawai guda ɗaya.
كلمح بالبصر.
Ka buɗe idonka ka kyafta ka buɗe, haka ne tashin kiyama a wajen Allah.
ولقد أهلكنا أشياءكم.
Ai wallahi mun hallakar da waɗansu alƙariya ko kuma waɗansu wato gungu gungu, mun hallakar da su, wato mun hallakar da su, ba ku ji labarin su ba ne?
فهل من مدكر.
To shin ba zai zama wa'azi ko gizina gare ku ba, gani ga wani ya isa wani tsoron Allah?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Ai duk abin da kuka aikata, wato fa'aluhu kullu shay'in bizubur, wato duk abin da kuka aikata, wa kullu shay'in, duk kowane irin abu, fa'alu
فعلوه في الزبر.
Wato yana rubuce, an rubuta shi, yana aji aikin da kuka yi da kankani da ya fice da zunɗe da ɗan fita.
وكل الإنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Allah ya ce kowane ɗan adam fa wato za a sa mishi wato abun ɗaukan hoto da rubutu da yayi, abun da yayi duk za a rubuta a aje mishi a wuyarsa.
ونخرج له يوم القيامة
Za a fito da shi ne amma ba kowane rana ba sai tashin alkiyama.
كتابا يلقاه منشورا.
Zai zama wato littafi ne abun karantawa, in ji Allah.
اقرأ كتابك.
Karanta littafinka da kanka.
كفى بنفسك اليوم
Ya isa ya zama shaida a kanka.
عليك حسيبا.
Ka gane inda za ka koma, aljanna ko wuta.
من اهتدى
Duk wanda ya shiryu ga Alƙur'ani
فإنما يهتدي لنفسه.
ya shiryu ne wato don kansa, in ji Allah.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Duk wanda ya ɓace ya ƙi Ƙur'ani to ya ɓata wato don kansa ne.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Ku sani fa idan kiyama ya tsaya, laifin wata rai ba ta shafan wata rai.
وما كنا معذبين
Ba mu zama za mu azabtar da mutum ranar kiyama ba asa
حتى نبعث رسولا.
har sai mun aika masa manzo mai gargaɗi ya gaya masa in kai kaza aljanna, in kai kaza wuta, har sai mun yi. Ba mu azabtar da mutum haka kawai bai san hukunci ba mu mishi azaba, ba ma yin haka, in ji Allah.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Wa kulla shay'in, kowane irin abu, fa'aluhu, wato da ka aikata a gidan duniya, fi zubur, wato yana cikin an rubuta shi an ajiye.
وكل صغير وكبير مستطر.
Wa kullu sagirin, da aiki dan kankani da kai kyafta ido ko kai ya fice da niyan cutar da wani ko kai murguda baki, mai gida ya kira ki ana cewa wance, sai ta yi haka hakan nan kuma sai ta can sai ta amsa na'am. To wannan shine wa kullu sagirin, dan aiki da kai dan kankani, wa kabirin, da kuma babban aiki da kai wanda kowa ya sani, wannan kai ka sani laifi ne, mustadir. Allah ya ce duka nan wato mun aje shi, ranar kiyama zaka gan shi, za mu nuna maka.
ما يلفظ من قول
Ba wani dan adam da zai yi wani aiki ma ai
إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ba wani dan adam da zai yi wani motsi ko ya yi wani harka ko ya ce miƙo. Nan malamai suka yi debate, suka wasa ƙwaƙwalwa, suka ce yanzu kowane abu, yanzu ko waya ne, miji idan ya ce ma mata miƙo mini waya, za su rubuta? Ko ya ce miƙo mini cokali, za su rubuta? Ko ya ce miƙo mini wadda horde, miƙo mini ludiye, za su rubuta? Haka duka wannan za a yi hakan nan za a rubuta? Wasu malamai suka ce a'a, su abin da mala'ikun za su rubuta komi, idan suka rubuta komi, to idan ranar Alhamis za a tafi da ayyuka, sai su ce a cire wannan aiki, miƙo, wato a miƙo tukunya, a miƙo moɗa, a miƙo ruwa, a bani a kaza, dole sai a cire shi, sai a bar ayyukan alkhairi shine za a tafi da shi. Ina fata an gane. Wasu suka ce gaba ɗaya za a kwashe, masu screening suna nan wanda za su yi screening su tantance wanda za a ɗiba, wanda ya aikin Allah a zama da shi aikin Allah, wanda ya zama yuyu na kuma gidan duniya shi kuma a bar shi. Wani haka dai malamai suka yi magana a wannan ƙarƙashin wannan aya. Sai kuma ya ce me?
وكل صغير وكبير
Da aiki wato ƙarami da babba dukan nan Allah ya ce wato yana nan, wato mun rubuta shi.
إن المتقين في جنات ونهر.
Allah ya ce lalle bayi da suka bi dokokin Allah fi jannatin suna cikin aljanna wa nahar mai korama, akwai na giya, akwai na madara, akwai na ruwa, akwai na ruwa mai daɗi. Ruwan Alkausara shine wanda in ka sha ba kai ba jin kishi, kuma ruwan Alkausara yana kamshi wato kaman almiski, gaban turare, gaban wato gaban ruwan inda ruwan da yake na Alkausara wato an mishi kwalliya ne da yakutu, an mishi kwalliya. Sa'annan ruwan kuma in ka sha da kai da jin kishi babu wani ruwa da ya kai shi daɗi a duniya. Dn kan kat wannan ruwan maganan da za a buga misali sai ka je ka taɓa, amma ba za a iya gwada misali da ruwan da za a gwada menene wannan ruwan.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Ai misalin aljannan da aka tanadar masu bin dokokin Allah.
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Akwai wani ruwa ne wato ba za ka ji wari ba, ba za ka ji zarni ba, ba za ka ji wani ɗaci ba, ba za ka ji hamami ba, ba za ka ji gishiri gishiri solid a ciki ba, ba za ka ji shi ba.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Allah ya ce ga wani ruwa kuma wato wanda za a baka amma na madara, wato na laban, wato nono za a aje maka, wato za ka ji shi shi ma nonon babu tsami, wartayi bai kettungal bai dumani warto na biraɗam, a'a wato nono. Saboda haka za a aje maka na aljanna fari sal tas, an ce kana shan shi, kana shan shi kawai sai ka ji wato sai ka ji jikinka wato kawai sai ka ji jikinka ya zama wani iri kawai, wato saboda daɗi sai ka ji shi kawai, wato sai ka ji daɗin da baka taɓa ji a duniya ba. Wannan sai aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Ana Harun Allah ya ce akwai wani ƙorama ma da za a baka gidan aljanna ga masu son shaye-shayen kayan inabi ko kuma 'ya'yan itace wanda ake tsumawa ta zama wato kamar a alkahoni. To Allah ya ce in an yi tsaya kiyama ba kamar yadda za ku zauna a gidan duniya akwai Gulder, akwai wine, akwai BKT, akwai kaza, akwai whisky, akwai hot, a'a ba kamar shi ba. Wannan in kana gidan aljanna wato ni'ima kan ni'ima, akwai giya a aljanna. Allah ka ba mu giyan aljanna.
وأنهار من عسل مصفى.
Allah ya ce kuma haka nan har da kuma abun nan na zuma. Zuma a zuman Sahara daban yake, sa'annan zuman island tsibiri daban yake, sa'annan zuma wanda ake yin shi zuma wanda yake a Afirka daban yake, sa'annan zuma wanda yake yankin Asia daban yake, sa'annan zuma akwai fara, sa'annan zuma akwai kuma jan zuma. Kowane zuma yana da aikin da yake yi. To Allah yana ce a gaya muku cewa shi wannan aljanna in ka shiga za ka samu zuma.
وأنهار من عسل مصفى.
Mun ji shi.
ولهم فيها من كل الثمرات.
Allah ya ce wala kun fiha min kulli samarati, kuma a cikin aljannan nan min kulli samarat kowane irin 'ya'yan itace za a samu. Ai shi yasa Nana Maryamu Nana Maryamu wato Annabi Zakariya ya zo ya ganta da fruit.
نعم.
Ha, ya ga ɗakin da take a Baitul Muqaddisi gaba ɗaya kaf Baitul Muqaddisi nan babu irin wannan fruit, saboda season. Ai ko yanzu lokacin mangoro, lokacin mangoro in ba lokacin mangoro ba in ka ga mangoro za ka yi mamaki. Akwai season ɗin lokacin lemu, akwai season ɗin lokacin gwaiba, akwai season ɗin lokacin wato apple, akwai season ɗin lokacin kaza, sai masu yin na lambu. To shi kuma ya zo ya gani ya ce, a ke ina kika samu wannan abincin ne? Ina kike samu wannan abinci, wannan abinci haka kala kala masu kyau, wannan ƴaƴan itace masu kyau? Me ta ce masa? Ta ce masa, sai ta ce
قالت أنى لك هذا؟
anna laki haza, daga ina ne kika samu wannan abincin ɗin?
قالت هو من عند الله.
Ta ce ai wannan daga Allah ne, Allah ya kawo mini abincin aljanna ne.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ai Allah yana azurta mutane bi gairi hisabin, ba tare da yayi lissafi ba.
فتكفلها ربها بقبول حسن وأنبتها وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Ehe. Me? Zakariya.
كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا.
Me? Sai me?
قالوا يا مريم أنى لك هذا؟
Ehe. Ya za. Me ta ce masa?
قالت هو من عند الله.
Ehe. Shikenan.
إن الله يرزق من يشاء بغير
Bi gairi hisab.
حساب.
Ali Imran kawai kun more. Izu 2 ne cur. In kuna so mu buɗe Ali Imran yanzu mu rera Qur'ani. Ni na fi son irin wannan karatun ma mu ita kawai sakewa, ba sai na duba ina duba sharha ba, ido na ina mui ido na. To yanzu mu je mu yi karatu a nan.
Innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
Allah ya ce 'yan aljanna wato suna cikin aljanna, wato bayi masu bin dokokin Allah, 'yan aljanna wato suna cikin aljanna wacce take da ƙoramai wato na kayan daɗi iri iri.
Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir.
Fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, wato nan wurin can wurin zama, wato sidiqin, wato wurin zama mai gaskiya, inda malikin, wurin Allah madaukakin sarki wanda ya mallaki komai da komai, wato shine aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Wannan baka samu aljanna sai ka mutu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Kai tsaye za mu shiga suratul Rahman. Suratul Rahman sura ce wanda Allah madaukakin sarki ya yi bayani ƙwarai da gaske. Kuma Ar-Rahman wato sura ne wanda ta kyankyasa labari a aljanna, ta ɗauko hiran aljanna, ta ɗauko gidan aljanna, ta faɗi nau'ukan aljanna, ta faɗa matan aljanna, ta faɗa siffan 'yan aljanna, ta faɗa mata 'yan aljanna, ta faɗa idon 'yan matan aljanna, ta faɗa kallon matan 'yan aljanna, ta faɗa fatan jikin matan 'yan aljanna, ta faɗa bishiyoyin da yake cikin aljanna, ta faɗa gadajen da yake cikin aljanna.
Takbir.
Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Ba ruwanki a gidan duniya kawai zaki ce ke damuwanki kawai kina son Italian bed. Bi Allah ki ji gadajen da zaki hau. Bari za mu je bari mu kyankyaso gadon, za mu kyankyaso gadon aljanna kaɗan, ku ji shimfiɗin aljannan, ku ji filillukan aljannan, ku ji abubuwa da suke cikin aljanna, har da su jok jok, har da su tambulan tambulan, har da su kop kop, duka Qur'ani ya ba mu labari. An rama rera mu ji.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Ar-Rahman.
Waye baka san Ar-Rahman?
Allama al-Qur'an.
Allama al-Qur'an, wato shine sanar da littafin al-Qur'ani.
Khalaqal insan.
Shine ya halicci dan Adam, wato shine wato aka ce a kalakal insan nan shine ya halicci annabi Adamu. Wasu kuma suka ce a'a, kalakal insan wato zuriyan annabi Adamu Allah ya halitta. To sai Allah mun zake ce sai me?
Allamahul bayan.
Allamahul bayan, dan Adam kuma aka sanar da shi bayani.
Ash-shamsu wal qamaru bi husban.
Ashamsu rana ɗin nan, wal qamaru da wata, husban, wato suna tafiya ne akan wato turbarsu, akan hanyar su suke tafiya. Wannan rana da kuke gani idan ya fito, in yi za ka yi sallah, in kina da sallah wanda za ki yi nafila, in lokacin rana yana fitowa, to in ba ya kai tsawon ruwan mashi ba, kun gane, ba za ki yi sallah ba sai kin tsaya kafin ya wuce tsawon ruwan mashi kafin ki sallah. Saboda shaidan yana lokacin da aka saukar da shaidan a Busra, da ya sauka a wurin ya ce to ni ma zan ɗiba rabo na Allah, kuma zan sama al'umman mutumin nan da ya sa aka kore ni a aljanna. Sai tallata aiki kaman guda 10. Ya ce aikin da zan yi na ɗaiko zan sa musu buri, aikinsu na biyu kuma zan rantse musu, aikinsu na uku zan yaudare su, aikinsu na huɗu zan sa halittar da ka musu ma ba za su gode ba, aikinsu na biyar zan sa su su dinga yin aiki, wato in suna yin aiki sai dai domin wani ba don Allah ba. Sannan zan sa su canja ƙiran jikin halittarsu da ka musu sura ko na mace ko namiji a mai da wannan sura. Saboda haka sai shaidan ya ɗiba rabonsa. Kawo.
Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim.
Shaidan zai zo wato ta gaba in ji Allah.
Wa min khalfihim.
Zai zo ta baya in ji Allah.
Wa an aymanihim.
Zai zo kuma wato ta dama.
Wa an shama'ilihim.
Zai zo ta hagu in ji Allah.
Wa la tajidu aktharahum shakirin.
Wala tajidu aktharahum shakirin, wato har sai ka samu cikin al'umman, wato al'umman zuri'an wannan mutumin sai ka samu, wato shine annabi Adamu, wai har sai ka samu daga cikin zuri'an wannan mutumin ba sa gode maka, kai Allah da ka halicce su ma ba sa gode maka.
Qala ma mana'aka alla tasjuda idha amartuk.
Kai Iblis, me ya hana ne lokacin da na ce a yi ma wannan sujada, me ya hana ka yi ma annabi Adamu sujada?
Qala ana khairun minhu.
Ya ce ai ni na fi annabi Adamu.
Khalaqtani min narin.
Ai ni an halicce ni da saman harshen wuta.
Wa khalaqtahu min tin.
Shi kuma Adam ka halicce shi da laka ɗin, wato laka hama'in, wato mai ɗoyi ka halicce shi. Don haka ai da wuta Da laka wanne ya fi? Saboda haka ai ko masu kona dutse in sun ba ma dutse wuta, in sun zo sun buga, sai ka ga yana diddigewa, yana fashewa. Da dan haka ni da aka halicce ni da wuta na fi Adamu, wato na fi Adamu quality, ko kuma na fi Adamu wato kairi, na fi shi wato daraja. Dan haka ni dan haka ba zan mishi sujada ba. Dalili kenan. Sai Allah ya ce me?
قال فاهبط منها.
Allah ya ce to haka ne, fahabit minha, sauko daga cikin wannan aljanna, sauko, sauko.
فما يكون لك أن تتكبر فيها.
Sauko. Shikenan sai sauko, gashi nan da ƙaho a kansa, yana da ƙaho guda biyu, ƙaho guda biyu yake da shi a kansa. Da ya sauko yana zazzare ido, aka ajiye shi a Busura. Ya ce to wannan shine duniya? Aka ce eh. Ya ce to lalle mutanen da suke duniyan nan na san yadda zan musu, amma Adamu abin da na mishi na farkon nan, tun da ya ci bishiyar nan ba zan sake zuwa wajen shi ba, zan bar shi. Amma zuri'ansa da tashin hankali to ya gani, ba da ya zo duniyan nan ba to zai ga abin da zai gani a duniyan nan. Ba ya sa Allah ya kore ni ba, ya fitar da ni daga ni'ima, mala'iku suna girmama.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي.
Ya ce a ra'aita allazi karranta ilayya, wato kaga wanda ka ɗauka kashi a kaina ɗin nan.
لئن أخرتني إلى يوم القيامة.
Har in Allah ka saurara mini ni Iblis ban mutu ba zuwa tashin kiyama.
لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Wallahi sai na hallakar da zuri'ansa sai dai 'yan kaɗan.
قال فاهبط منها.
Allah ya ce to su Iblis sauko daga cikin aljanna.
فما يكون لك أن تتكبر فيها.
Ba ka zama kai ma me yasa kake ba kana girman kai ba? To bari mu ji me.
فاخرج إنك من الصاغرين.
Fita, wannan ana tattaunawa ne hirar da zai fita aljanna. Fakhruj, fita, innaka mina saghirin, wato kana daga cikin mutane wanda suka zama kaskantattu, fita. Dama mala'iku suna bashi girma a aljanna, har yana ganin cewa ma lallai shi wani ne daraja, amma shi ba mala'ika ba ne, amma ana bashi girma. To Allah sai ya ce na kore shi. To shine daga nan ya shiga takun saƙa.
قال أنذرني إلى يوم يبعثون.
Sai ya ce to Allah na yadda ka kore ni daga aljanna, amma kar ka kashe ni don Allah, ka dan saurara mini har zuwa ranar da za a yi busa tashin kiyama.
قال إنك من المنظرين.
Allah ya ce to na amshi addu'arka, za mu saurara maka, innaka minal munzirin, wato kai kana daga cikin wanda aka saurara musu.
قال فبما أغويتني.
Allah ya ce, wasu Iblis yake magana, ya ce to Ubangiji kaga wannan abin da dalilin wannan ka fitar da ni a aljanna, dalilin wannan ka kore ni, dalilin waɗannan mutane zuri'an wannan mutumin ka tsine mini, to Allah
لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
wallahi sai na karkatar da su wato hanya miƙaƙƙe, wallahi sai na karkatar da su.
ثم لآتينهم من بين أيديهم.
Shine muka ji shi ɗazun ayi.
ومن خلفهم.
Mun ji shi.
وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Mun ji shi.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
To dawo mu ji labarin annabi, labarin aljanna.
الرحمن.
Ai mun ji shi.
علم القرآن.
Mun ji shi.
خلق الإنسان.
Mun ji shi.
علمه البيان.
Mun ji shi.
الشمس والقمر بحسبان.
Husban. Ashamsu wal qamaru bi husban. Ubangiji shine ya halicci ashamsu, rana. Ranan nan ba abun bauta ba ne, saboda zamanin Annabi Ibrahim waɗansu suna bautar rana, kuma Balkisa a Saba'i ita ma tana bautar rana, da mutanen da suka bi dewa suna bautar rana. In ranan ya fito yana tafiya sai a ce rana muna maka bauta, muna sai su yi sujada ana gaishe da ranan. Allah ya ce a'a, rana da wata ayoyi ne na Allah.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Allah ya ce kar kuma rana sujada, kuma kar kuma wata sujada.
واسجدوا لله الذي خلقهن.
Ai ku yi ma Allah sujadan da ya halicci rana da wata.
إن كنتم إياه تعبدون.
In kun kasance masu bautan Allah ne, ku bauta wa Allah. Wannan shine Alƙur'ani. Saboda haka shi kuma ita kuma Bilkisa mutanensa ita ma suna bautar rana, domin da huda-huda da Annabi Sulaiman ya ce Allah yukhrijul ladhi kaba'a fi sama'i, me yasa ba za ku bauta wa Allah da yake fitar da ruwa kwara kwara daga sama ba? Me yasa? Domin sai su sun je sun kama bautar rana, ba su san wai akwai Annabi Sulaiman dan Dauda yana sansanin duniya ba.
Gashi tana duniya amma bata san Annabi Sulaiman yana duniya ba. Kaga kamar yanzu ne media, in abu ya faru nan da nan za a ji labari, amma lokacin su wato ba za a ji ba, sai dai in Allah ya musu wahayi ko an gaya musu. Saboda haka me ya faru? Dawo ka yi karatu a nan.
الشمس والقمر بحسبان.
Wan najmu.
والنجم والشجر يسجدان.
Wan najm, wato wadda najam wa shajar da kuma bishiyoyi, yasjudana lirrahmani, wato dukkanin su wato suna ma Allah wato sujada. Wanda sun fasara najam shine abinda ya zama, wato sun fasara shi shine abinda yake saman ruwa kamar kainuwa. Su da haka suka fasara waɗansu najam. Wasu kuma suka ce a'a, najam ɗin nan wata tauraruwa ne wanda ake magana da ita. Kun gane ko? Wata tauraruwa ne wacce ake kiranta wato Siraya, wato ita ce najam din. Haka waɗansu malamai suka fassara. Sai kuma ya ce me?
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Wasama, Ubangiji shi ya ɗaukaka sama, rafa'aha, wato ya ɗaukaka saman nan, wa wada al-mizan, saman nan aka yi ta da plumb, aka yi ta da sikeli, mizan, wato saman nan ba ta gogocewa, ka ga wannan ya sunkuyo, kamar yadda rumfa in ya daɗe ba a mishi gyara ba, ba a mishi abun nan ba, wato ba maintenance, ko gini wato ko POP ba maintenance, za ka ga wata rana na ɓaɓɓakowa, ko rufi idan ya zama ba maintenance wani wuri zai ɓaɓɓako kuma ko ya ɗan burma haka, sai ruwa kuma ya dinga zuba a cikin ɗaki yana yoyo. To saman nan Ubangiji ne ya ɗaukaka saman. Da ya ɗaukaka saman kuma, saman sai aka mata plumb, wato sai aka sa ta da sikeli aka gwada ta. In yanzu muna nan a nan, wanda suke Kano za su ga saman nan yana nan daidai, wanda suke Lagos za su ga saman nan yana nan daidai, wanda suke Saudiya za su ga saman nan ya daidai, wanda suke America za su ga saman nan ya daidai, wanda suke abun nan Ghana za su ga saman nan ya daidai, wanda suke Burkina Faso za su ga saman ya daidai. Wanda mu muke nan in mun kalli saman, saman daidai shine ya ce ni ne na yi saman wanda ya zama wato da plumb. Wato plumb shine irin abun da ake gwada gini, in an sa ruwan nan, dan ruwan nan zaka ga yana nan daidai. In ba ku gane wannan ba, sikeli wannan da yake reading mita ɗin nan, to scaling yana nan daidai. To haka Allah ya yi saman din. Sai ce me?
ألا تطغوا في الميزان.
Ko mutane, Allah ta ɗango fil mizan, wato kar ku yi shishigi cikin wato mizan, wato cikin sikeli. In kuna auna abunda wanda suke sayan gishiri da sikeli, to kar su rage. Wanda suke sayan nama da sikeli, kar su rage. Wanda suke sayan albasa da sikeli, kar su rage. Wanda suke sayan tumatur da sikeli, kar su rage. Duk abin da zaka saya da sikeli, hatta gidan mai, hatta ainihin wato harkoki na ma'adanai, duk wanda suke amfani da sikeli wato kar su rage. Akwai mutane da suka kware, su sana'ansu ne idan sikeli ana so a gyara shi, a ƙara mishi spring ya tauri, to su san inda za su yi su ƙara spring ɗin, wato ya zama yana da wahala, sannan kuma ya zama yana da wato sai ya dinga jan kaya. To wannan laifi ne a addinin Musulunci. Ina fata an gane. Sikeli ka bar shi inda yake, in ya ɓaci ne a gyara, amma ka taɓa shi don ka je ka taɓa don ka ƙara ma mutane a ga kaman yayi, laifi ne. Kamar waɗansu suna amfani da kwano, kwanon awo, kwanon awon kuma sai a daddaka gindin. In an daka gindin kwano sai ya lotse. To in an zo ana auna maka, kai ba za ka ga kwanon ba. Waɗansu ma saboda
ويل للمطففين.
Allah ya ce bone ya tabbata, wato an rama ɗan tsaya da ayan.
Na'am.
Za mu fassara shi. Wato wani kuma zaka ga ya daddaka kwanon, ba za ku gani ba, in kuna yawo a birane za ku gani, sai a daka gindin kwanon. In an daka gindin kwanon, to sai a ɓoye kwanon ɗin a cikin hatsi, sai a juya kamar buhun masara ko buhun gero ko buhun shinkafa, sai a juya kamar buhu 5.
Na'am.
To sai a ɓoye wanda aka bubbuga gindin, sai a ɓoye shi a cikin hatsin. In an ɓoye shi, sai a ɗauko sabon kwano wanda ba buga gindin kwanon ba, sai a bar shi samfur, sai a bar shi samfur a kan shinkafan. Kowa yana zuwa zai gani ba alaman ya koɗe, ba kwanon, ba alaman an dandaka shi. Da ka zo za ka auna, to ina son mudu 20 ko mudu 50 ko mudu 30. To yana zuwa kawai in ya ce, "A akramakallahu, akramakallahu," ka ce, "Na'am, akramakallahu." To yaya abun nan, ya aka ji da da'awa? In yi haka cas, in ya saka kwano, in ya saka wannan sabon, in ya saka shi a cikin hatsi, in ya ɗibo sau ɗaya ya zuba, hankalinka kaga ka fara gani an fara yi ko? To in ya sake mayarwa, sai ya bar shi a ciki kawai, sai ya ɗauko wancan tsohon, sai ya ɗauko wannan da aka lotsa gindin, sai ya ci gaba da yi da tsohon, pass, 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 pass. Wani ma har in yana irgawa ma, in ka samu wanda ya kware wajen shaidana, in yana irgawa, in ya zo sai ya dinga cewa, ana cewa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai ce bakwas. In kaga ya faɗa bakwas ɗin nan, ya faɗa bakwas. In ka ce abu nan, in baka ji ba, to takwas ya ce.
Amma alhali bakwai ne. In kuma ka ji shi sai ce bakwas, na ce a bakwai bakwai, ai mu language ɗinmu ne, bakwai nake nufi. Kun gane? Kaga ya tsallake maka mudu ɗaya an tare. Ba za ku gane wannan ba. Har masu dankali suna yi a roba, irin roban fentin nan, sai su ɗauko roban fentin kuma sai a ɗauko wato buhu sai a saka a ciki, ko kuma a ɗauko wani ɗan fafaffen wani abun nan plate, wani langa-langa haka, sai a ɗan sa shi da kafa a ciki, sai a saka dankali, sai ka ga yayi tozo, sai ka kaman ya cika. To in sun zo juyewa leƙa ƙasan roban ko bokatin, za ka ga ƙasan bokatin da ciko a ciki. Wannan duk zalunci ne, ba kyau. Masu kasa albasa suna yi, masu kasa tumatir suna yi. Za ka ga ɗan kwano a mokaɗaɗɗen kwano hakan na ya wani hakan nan bakin kwano kamar wani abin nan, ko gane ai. To wannan duka laifi ne a addinin musulunci. Kasuwanci baya albarka. Ka bar shi inda yake, ka sa kuɗi ka ɗan samu riba kaɗan, shi ya fi alkhairi gare ku. Ina fata an gane. Akwai mata da suke yi masu ƙulla suga, ko masu ƙulla madara, ko masu auna madara, ko masu auna fulawa, su ma suna yi da wannan, sai a dinga barbadawa, ana barbadawa, kuma kwanon gindin kwanon an dandaka shi. In ka yi magani irin waɗannan mutane sai mata. Mata ne in an gama saka sai ce to ɗan sami ne gyara. To gyara a musulunci laifi ne, kun gane? Amma mai kaya idan ya saka maka ba ruwanka a ciki, amma kai ka ce a ɗan ƙara maka gyara, wannan ba a so a addinin musulunci. Ina fata an gane. Saboda haka a kiyaye waɗannan, laifi ne a dokar musulunci, ba kyau. Ina fata an gane. Ko kuma masu yin buhu, buhunan hatsi, akwai cuku abin da ake gwada buhun, ake gwada wani sanda, wani ƙarfe ne yana da baki tsini. In za su yi a tsakiya za a saka totuwa, za a saka totuwa. Waɗansu kuma idan masara ne ko shinkafa sai a saka yashi a ciki, ko kuma a jefa dawa dawa a ciki, ko a jefa masara masara a ciki. A jefa, in an jefa sai ka ga masara masara. Gashi kai ka zo sayan fiyo gero ne, amma geron sai ka ga da masara mudu 5 an gwamutsa an auna a ciki, kaga ya ɓace ya saje a ciki. Wannan dai duka dai masu yin waɗannan duk sun sani. Allah ya kare mu, Allah ya sa babu a Najeriya. Na san ma babu a Najeriya. To Allah baya son irin waɗannan. Shine Allah ya ce me?
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Wa aqimul wazna, wato ku tsai da sikeli, wato ku tsai da shi bil qisti da adalci. Wala tuksirul mizan, kuma kar ku tauye wato mudu ko sikeli, kar ku tauye shi. Ɗayan biyu duka kowanne daga ciki Allah baya so. Shi yasa Annabi Shu'aibu da Allah ya aiko shi, an aiko shi ne zamanin ana yayin gasan, wato lokacin ana yayin wato tauye mudu, ana yayin tauye sikeli. Wato mutanen da aka aiko Annabi Shu'aibu cikinsu, wato mutanen sana'ansu kenan yin wannan aikin. Ko kuma idan mutum ba ƙauye ya zo daga ƙauye, a ɗauko abinci mai daɗi a haɗa masa, sai in an je kuma kayansa kuma sai a cuce shi da kayan, wannan ba kyau. To shine aka ce Annabi Shu'aibu ya zo ya yi ma mutanen wa'azi. To Annabi Shu'aibu ya zo garin yanzu zai musu wa'azi. Gashi ne na
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Allah ya ce mun aiki Annabi Shu'aibu wato zuwa ga mutanen Madayana.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya ce ya ku mutane na, Ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta in ba Allah ba.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Kar ku tauye sikeli wato da mudu, wato kar ku tauye shi.
إني أراكم بخير.
Ni ina nufin ku da alkhairi.
وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Ni ina jin tsoro wato kada azaba ta kewaye ku, azaba mai raɗaɗi.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط.
Ya ku mutane na, Ku cika wato ku cika mudu, wato kuma ku bar sikeli a inda yake, ku bar shi a daidai din shi.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Ku daina yin haka kuna zaluntar mutane wato da dukiyanku, kuna zaluntar mutane.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kar ku zama masu barna a bayan ƙasa fa, in ji Allah.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Ku samu riba kaɗan ya fi alkhairi a gare ku in kun mutum mumini ne, in kun kasance muminai ne.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Kuma ni ban zama wato mai sa ido akan dukiyarku ba.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا.
Suka ce ya Sha'ibu, ‘yar sallarka ce ita take baka umarni mu bar abin da muka tadda iyaye da kakannu suna bauta.
أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Ma nasha, ko kuma mu hana aikata abin da za mu aikata da dukiyarmu, ka hana mu sannu.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Shaibu, sannu shiryayye tab, sannu shiryayye Shaibu, kai ne shiryayye tab. Innaka la antal halimur rashid. Sannu mai haƙuri, sannu shiryayye mai imani. Na'am.
قال يا قوم.
Yace ya ku mutane na.
أرأيتم إن كنت على بينة من ربي.
Ba ku gani ba abin da Ubangiji ya bani a bayyane, ba ku gani da idonku ba zahiri?
ورزقني منه رزقا حسنا.
Ai Ubangiji ya azurta ni azurtawa mai kyau.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه.
Ni ba ina nufin in hana ku aikata wato tauye mudu, ni kuma in je in tauye mudu ko in tauye sikeli ba.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Ni ina nufin gyara ne wato daidai gwargwado.
وما توفيقي إلا بالله.
Amma wa'azin da nake muku ban dogara da komai ba sai Allah.
عليه توكلت.
Ga Allah na dogara.
وإليه أنيب.
Kuma ga Allah nake mai da al'amari na.
ويا قوم.
Ya ku mutane na.
لا يجرمنكم شقاقي.
Kada ƙiyayyen da ke tsakanina da ni da ku.
أن يصيبكم.
Irin abin da ya same
مثل ما أصاب قوم نوح.
Irin abin da ya sami mutanen Annabi Nuhu ya safe ku.
أو قوم هود.
Ko irin abin da ya sami mutanen Annabi Hudu ya safe ku.
أو قوم صالح.
Ko irin abin da ya sami mutanen Annabi Salihu ya same ku.
وما قوم لوط منكم
Biba'id. Ko Qurayshawa mutanen Makka, ba nesa da kuke da wato da abin da ya samu wato waɗannan mutanen ba, ba nesa kuke da mutanen abin da ya samu mutanen Madayana ba, hanyar kuke bi ku wuce, ba nesa kuke ba. Ku kiyaye, ku kama kanku, yana gaya musu. Sai mai ba?
استغفروا ربكم.
Ku roƙi ubangijin ku gafara.
ثم توبوا إليه.
Sa'an nan ku tuba zuwa ga Allah.
إن ربي رحيم ودود.
Inna rabbi, lalle shi Ubangiji na, rahimun, wato mai tausayi ne, wadud, kuma mai nuna soyayya ne.
قالوا يا شعيب.
Sai suka ce ya Shaibu.
ما نفقه كثيرا مما تقول.
Mu wa'azin da kake mana nan ba ma gane wa'azin nan, menene kake faɗa ne, ba ma fahimta.
وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Kai, mu muna ganin wato wannan gumakan sun shafe ka, wato shi yasa ka zama mai rauni.
ولولا رهطك لرجمناك.
Ba mun don muna ganin wato danginka da muka sani ba, akwai baffaninka, akwai gwaggwaninka, akwai danginka ba, wallahi da mun jefe ka.
وما أنت علينا بعزيز.
Kuma kai ba mai gagarar mu ba ne.
قال يا قوم.
Ya ce ya ku mutane na.
أرهطي أعز عليكم من الله.
Yanzu ku kun zaɓi wato dangi na kuke jin tsoro a fiye da Allah.
واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Yanzu kun riƙe Allah kun jefar da shi, wato kun bar shi a bayan bayan ku.
إن ربي بما تعملون محيط.
Ba komai, abin da kuke aikata wa Ubangiji, wato game da abin da kuke aikata wa Ubangiji kewaye yake da ku kuma ya sani.
ويا قوم.
Ya ku mutane na.
اعملوا على مكانتكم.
Ku je ku ci gaba da tauye sikeli da mudu din tunda na muku wa'azi.
إني عامل.
Ni dai zan je in ci gaba da aiki na, wato na kiyaye sikeli, ba zan tauye mudu ba, zan tauye sikeli ba.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه.
Da ni da ku za mu gani waye azaba za ta same shi ta kunyatar da shi.
ومن هو كاذب.
Da ni wato Annabi Sha'ibu da ku mutane na, waye magaryaci?
وارتقبوا.
Wato ku shaurara.
إني معكم رقيب.
Ni ina tare da ku, ina jiran dako.
ولما جاء أمرنا.
Lokacin da al'amarin mu ta zo bi hilakin zan mu hallakar da waɗannan mutane.
نجينا شعيبا.
Allah ce sai muka tsirtar da Annabi Shaibu.
والذين آمنوا معه برحمة منا.
Wallazina amanu ma'ahum bi rahmatin minna, da waɗanda suka yi imani tare da Annabi Shaibu, Allah ce sai muka tsirtar da Annabi Shaibu da waɗanda suka yi imani tare da shi.
وأخذت الذين ظلموا الصيحة.
Allah ce sai muka kama su wato da tsawa, in ji Allah.
فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Sai suka wayi gari wato suna nan wato suna nan jasimin, wato kaman karmami ne wanda aka tattaka aka diddige, wato suna nan gashi nan Allah ya zama da su.
كأن لم يغنوا فيها.
Allah ya ce kaman ma ba taɓa halittar su ba, in ji Allah.
ألا.
Allah ya ce ku shaurara.
بعدت لمدينة.
Nisanta gabar rama ya tabbata ga mutanen Madayana.
كما بعدت ثمود.
Kamar yadda Samudawa suka nisanci rahama.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Na gaji alarama da mu dawo nan.
وأقيموا الوزن بالقسط.
Wato ku tsaye da sikeli, wato ku tauye, wato ku tsaye da mudu, wato da sikeli ɗin nan, wato ku tsaye da su da adalci.
ولا تخسروا الميزان.
Wato.
Wato kada ku dinga tauyewa, in ji Allah.
والأرض وضعها للأنام.
Ubangiji shi ya shimfiɗa ƙasa, wal arda, wato ƙasa ɗin na wadaha, wato shine Ubangiji ya shimfiɗa ta lil anam, saboda wato abin amfani ne lil anam, ga bayi da dabbobi. Wato ku duba wani irin abu da Allah ya tashi da ya shimfiɗa ƙasa, sai ya shirya ma dabbobinku, sai Allah ya shirya musu wurin da za su yi kiwo. Idan kaza ne, in ko ka sayi kaza yanzu, in ka ga dama ka sake ta, ita ta san da ta nemo abinci, in ma fara, in ma kwari, in ma ciyawa, in ma wani abu, ko ba haka ba? Haka nan idan dabbobinku, wannan dabbobinku na ni'ima, in kun saki raƙumi in ya fita, ko ka je ka nemo abincin ka kai su su ci, in ma ka sake su, su da kansu za su je su nemi abincin su ci. Inda za ka gane wannan, an shirya mana abincin ɗan adam daban, abincin dabbobi daban. In dabba ya zo shunshuna abinci, in ba nashi ba ne, yana shunshunawa sai kaga ya daga kanshi kuma ya tsallake abincin. Saboda haka Allah ne ya shirya mana, da ya shirya duniyan ya shimfiɗa ƙasan, kuma sai ya shirya mana abincin da kuma dabbobin ma za su ci. Wannan ni'ima ne na Ubangiji. Sai kuma ya ce me?
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Fiha, a cikin wannan ƙasa ɗin ne, fakiyatun, akwai kayan marmari, wato naklu, wato da dabinai, zatul akmam, wato a cikin duniya in ka duba kayan marmari ga sunan kala-kala, amma Allah ya ce mun yi samfurin ne a aljanna, mun aje wato wannan na duniya nan da kuke gani kaman ashe shine wato kaman a ce muku local. Duk wanda yake aljanna shine original, saboda babu abinci a aljanna wanda yake da tsami, babu abincin da yake aljanna yake da bauri, babu abincin da yake da aljanna wanda in ka ci wato zai maka ciwo a jiki ko zai sa maka cholesterol, babu a cikin aljanna. Duk abincin da za a ci a cikin aljanna baya canja maka tsarin halitta. Daga halittar da aka canja maka ka ƙara kyau ɗin nan, kullum a aljanna ƙara kyau kake yi. Yau babu dare, babu rana, babu kwana ɗaya, babu kwana biyu, ko yaushe haske ne har abada abidina. Yau wato kyanka na yau daban ne, sannan kyanka na gobe daban ne, kyanka na jibi daban ne, kyanka na gata daban ne, har duniya ta tashi ana nan a cikin aljanna. Mana babu wato har abada abidina, ba duniya ba ta tashi, ta riga ta gama tashi. Ina ba ta an gane. Idan kika yi mistake kika je baki je da hanyar Allah ba, wajen da zaki je ki zauna har abada abidina fa, babu lokacin da za a je a dawo da ku duniya, ko shekara biliyan 1 ko shekara miliyan 2, a'a babu. Wannan shine wajen da ake tabbata har abada abidina. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu matabbata mai kyau. Sai ka ce wai me?
والحب ذو العصف والريحان.
Walhabbu kuma wato Ubangiji ɗin nan shine yake fitar walhabbu zul afsi wa raihan, wato shine yake fitar da wato tsirrai wa raihan da kayan kamshi. Sai ku ji wato a wani wuri yanzu kana shiga ko a jeji, in kana itacen turaren wuta, in ka zo wajen shi zaka ji shi yana kamshi kawai. Walhabbu zul afsi wa raihan, sai ka ji kamshi kawai, sai ka dinga jin kamshi. Amma sai dai raihan din malamai suka ce raihan kofofi ne, duk matan da take yin azumi, tana shan azumi sai dai in haila, tana shan azumi ko tana shayarwa, tana shan azumi ko kuma tana da ciki, ko tana shan azumi ko tana biki. Amma in ba wannan ba, ko bata da lafiya, in ba wannan ba, ba ta shan azumi da gangan. Akwai matan da ba sa azumi, lafiyar su kalau, ba sa azumi. In an yi magana su ce a'a, su ko a azumin ma za ka gan su bulbul, ba ruwansu da wani abu da ba ramewa. So saboda haka wannan laifi ne babba idan baka yi azumi ba. Da ka san garaɓasan da yake cikin azumi da ladan da yake cikin azumi. Allah ya ce duk wani bauta da aka yi na gidan duniya, ya ce ni ne zan ba da wannan, wato ni ne zan ba da wannan wato ladan. Ya ce duk wani abin da ake yi mala'iku suna sani, rubuta mishi kaza, rubuta mishi kaza. Amma na azumi Allah ce ni zan dumbula, wato zan ɗibo na dumbula. Abin da aka ɗiba aka baka da abin da aka irga akwai bambanci. Saboda haka azumi, idan kuna azumi yana sa ku wato yana sa mace ta nitso ta samu ta yi ma Allah bauta, yana sa ta kuma ya tankwara ta, ta zama kuma wato tana ma iyayenta biyayya. Idan mai aure ne ta yi ma mijinta biyayya. Kai idan tana azumi yana sa ta ta tuna waɗanda suka mutu, yana sa ta ta tuna iyayenta da suka mutu, ko ƴan uwanta wanda suka mutu, ko abokanin arzikinta wanda suka mutu, yana sa su su tuna. To Annabi sallam ya ce ƴan aljanna akwai ƙofa wanda aka buɗe raihan, Duk wanda yake yin azumi, wato ta wannan kofan zai shiga. Allah ka ba mu aljanna. Aljanna yana da kyau, sai dai in mutum yayi wasa. Aljanna dai yanzu lokacin shi ne da ake tallatawa. Ga goman ƙarshe ya zo, ana neman daren Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari, kamar yadda muka yi bayani, duk malamai ittifaƙan, wanda ya yi aiki, ya yi ibada dare da rana, ya raya daren Ramadana yini da dare, har inda ya raya goman ƙarshe, tabbas zai ga daren Lailatul Qadari. Ba sai ya tsaya ya canki cankin nan. In ka biye zaka ce zaka koma mai mara 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. To in ran da kace kana yin haka, ran da kai bacci ba, in kai bacci ba ka je ranan ba, ko kuma ranan da kake irgawa na almaran sai aka ki, Allah yana aikata abin da yake so, sai ya ƙi yin daren Lailatul Qadarin a wannan 21, sai ya yi ta a 22. Kai kuma ka ce ran 21 ne zaka tashi kai na filfili, kuma zaka tashi ranan 23 ne zaka yi na filfili, ranan 24 ba za ka yi na filfili ba, ba za ka tashi ba, sai ranan 25 sai ka tashi, ranar 26 ba za ka tashi ba, za ka yi bacci, sai ranar 27 ka tashi, ranar 28 ba za ka tashi ba, sai ka yi bacci, ranar 29 sai ka tashi. To a cikin wannan ranakun Allah ya ga dama sai ya yi daren Lailatul Qadari a wannan ranakun. Shine malamai suka gano cewa daren Lailatul Qadari, idan ka yi daren Lailatul Qadari, idan ka yi wato goman ƙarshen nan, babu abun da zai sa baka gama da daren Lailatul Qadari ba, sai dai in baka raya daren Lailatul Qadari ba. Kamar yadda na faɗa muku, in daren Lailatul Qadari ya yi, kamar wannan malamai sun faɗe shi da dama, kana iya ganewa zaka tashi daren, zaka ji zuciyarka yana farin ciki. Ba wani kyauta aka baki ba, ba wani kuɗi aka baki ba, ba wani abu ba, haka kawai kawai zaki ji kawai zuciyarki yana farin ciki. Ina fata an gane. Allah ya bamu ikon yin daren Lailatul Qadari, Allah ya sa kuma muna daga ciki. To abinda ban faɗa ba shine, a daren Lailatul Qadarin nan ne a ranan ake rabo, ana kaso ne, kaso na arziki. Na san kowa yana so ya arziki ko? To ana kaso na arziki. Arziki ya danganta na lafiya. Lafiya, in an baka kuɗi, in baka da lafiya duk masifa ne, ko baka bane? In an baka kuɗi, duk yawan kuɗin, in baka da lafiya ya zama shirme. Da in ka je Kaba, a Kaban nan in suna raba wani take away, a take away din zaka ga an yi rubutu a ƙasan take away, an rubuta, idan har Allah ya sa ka karɓi wannan sadakan kyautan wannan take away din a harami, to ina roƙonka bawan Allah, in ka ci wannan abun ka mini addu'a Allah ya bani lafiya. Wani zaka ga shi mara lafiya ne, ya paralyze, yana gida yana kwance, amma zai sa a je a kawo take away, take away na sama da mutum miliyan 1, wani na sama da mutum 500,000, wani na sama da mutum 200, wani 300, wani 100. Haka zai kawo abu mai kyau, za a isa shi a take away. Wani za a saka kaza. Kaza dujaja Maka, ta ce kazan Maka, wani kanuri ne aka ce kazan Maka ya take? Yace haka. Aka ce haka rage ce, to haka. Aka ce rage ce, to haka. To wani dujaja za ka yi wani ya ce shinkafa kaza, ya ce na shinkafa kaza. Da yana zuwa ba kaza kaza, kana zuwa Riyad ɗin nan yanzu, riyal ɗin su kaga abubuwan duk ya zama da tsada, duk ya zama da tsada. Wannan rana muna samun Allah ya rubuta albarka. Ta zo da bakin ciki da ni wannan fata da wato muka je wajen gasa kaza irin nasu wanda suke gasawa ɗin nan. Da muka je wajen sai na ce musu ni ba na son irin kaza da ake gasawa tukus ɗin nan, ni na fi son kaza wanda ya gasu ya gasu ya kankame nan. Suka ce, sai dai ya ce mini ai mu nan ba ma gasa kaza ya gasu ya kankame sosai, ai yanzu maka wani kaza mun dan gasa shi ya dan gasu sosai, da haka mu ba za mu iya sayar maka kowa da shi. Wani ce kawo. Yace kana so in dinga ajiye maka? Nace eh, gobe ma zan zo. Allah ya muku albarka. To mu galibin mu muna so mu ci kaza mu ji shi yayi, ko girkin mu ne. Abin da yasa ake ba mu abincin su yake ba mu wahala, suna hot dog. Wani tana dafa shinkafa, za ka ta dafa shinkafa bai dahu sosai ba, wai dafawan yan birni. To kai kuma ka saba sai ya dahu lukuf, Kana taunawa kana jin daɗi, wannan ya fi daɗi, mu haka muke so. Amma wai dafawa Abdul nan saboda wai shi ya fi amfani a jiki. In ganyen ne ma a ɗan ma ganyen barazana da wuta. Ku mata ku je ku tambaye waɗanda suka karanta catering. Akwai abubuwa da ake haɗawa, ana ma akwai ganye inda za a ba mu ganye wuta da barazana kawai, ɗan wuta ne za a mishi ɗan burga sai ɗan turara shi kawai, ba a so ya tafi lugub, wai saboda ingredient ɗin da irin abubuwa vitamin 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 ɗin, wato zai bi hayaki, zai tafi wuta, zai ƙone shi. Da haka ba a dafawa. Da haka ko mata ku gane yaya ake dafa zogale, na san kun sani. Yaya ake dafa rama, na san kun sani, ko ba ka ba ne? Yanzu ko mata dan Allah, wanda sai ta ce wai ni sai dai mijina ya zama mai kuɗi, mun zama masu kuɗi kafin mu ci daɗi. A ba ku ga yanzu ƴan birni in sun dafa shinkafa, waɗansu ma sun dafa shinkafa sai an ɗauko ƙwayar masara an jejjefa a cikin shinkafa. Duk wannan kwalliyan dafa abinci ne. Yanzu wannan masara da kuka gani ake ci ɗin nan, wannan masara waɗansu sai su sayi masara, in suka saya a birni, in an dafa masara in ya dahu sai a ɗauko kuma bota. Sai a ɗauko bota kuma sai a ci. Kun san na gaya muku? To yanzu gashi nan, yanzu kun ga ku dinga dafa ma mazajen ku abubuwa, ku tambayi mata wanda suka iya girki su gaya muku yadda ake dafawa. Iyayenmu na da suna girki, girkin yana yin daɗi kuma yana yi ba tare da an tsula manda a ciki ba. Sa manda a cikin miya yawa ba iya girki ba ne, da haka kada ki ku gyara shi. Haka nan sa abu, wato sa abu ya dahu ba daidai ba ne. Mu a inda muka saba a Afirka, mu in ana dafawa a dafa shi lugu. In ka saba cin abinci yana dahuwa lugu, to in an zo an baka abinci har ba za ka iya ci ba. Ko ka ci ma za ka ci maganin yunwa. Ina ba ta gane. Ke mace ki gane, in mijinki ya fi son dafa shinkafan wato half done, to ki dafa mishi. Idan kuma ya fi so ya dahu lugub, ki dafa mishi. Idan tumatur ɗin ya fi so ya soyu, tumatur ɗin a soya shi ya soyu, wato har sai ya yi baki ya ƙone, sai ki mishi. Amma ba kowane tumatur ba ne ake soyawa ya zama ya ƙone, wata sai tumatur ɗin ya yi baki ya ƙone, ko sai a zo a tsula mai a kai a ciki, sai a ce wai ana ci da mai. Duka wannan ba ku tambayi mata masu yin girki wanda suka kore a wajen girki, za su ba ku formula. Ina ba ta gane. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Sai ka ce wai me?
والحب ذو العصف والريحان.
Mun ji shi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atani da'iyar jin, ya ce dan aike ya zo mini daga cikin aljannu, wa man yazabu mai, wa zai zo mu tafi tare da shi mu je mu ma aljannu wa'azi. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya daga hannu. Abdullahi dan Mas'ud sai ya daga hannu, kuma mai ƙaramin ruwa ne. Yace sai na raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka tafi. Da muka tafi sai aljannu, manzon Allah sai ya zana wani wuri haka rawun, ya zana da'ira O, da ya zana sai ce ka tsaya a ciki, ko me ka ji ka tsaya a cikin wannan wajen kar ka fita. Sai Abdullahi dan Abbas a dan Mas'ud ya ce ina tsaye a wurin amma ina jin motsi, ina jin kuma tafiya, har ina so kamar zan tashi. Sai manzon Allah yana mini dakata, zauna inda kake. Ashe manzon Allah ya je ya samu aljanu ne ya musu sulhu, ya ce ku musulman aljanu ku zauna arewa da gari, ko kuma ku zauna kudu da gari. Ina fata gane. Waɗansu malamai daga wannan ne suke ganewa, za ka sun ce kudanci sai a saka aljannun da ba su da imani, arewaci sai a saka aljannu masu imani. Shine mutane sai suka koya. Galibi yanzu duk ƙasashen da za ku je in an ce kudanci za ka gan su ba masu abin nan ba ne, in an ce arewaci za ka ga mutane ne. Ku dinga duba wannan ku gani, kun gane ko? To wannan sun koya ne daga aljanu ne aka yi musu haka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karanta suratul Rahman. To idan ya ce fa bi ayyi ala
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To daga wani ni'imomi Ubangiji ku da kuke karyatawa ya ku taron aljannu da mutane? Sai aljannu sai su ce Ubangiji mun gaskata, ba mu karyata komai ba, mun yi imani, ba mu karyata ba mu ce komai ba. Amma da aka zo ana karanta ma mutane Ar-Rahman, sai in an faɗa sai su shiru, in an faɗa sai su shiru. Allah zauna da Najeriya lafiya.
Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da kalimatu shahada, Allah ya ba mu kyakkyawan makoma, Allah ka sa mu cika da kalimatu shahada, Allah ka sa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka sa aljannatul kuldi mazauni gare su, jannatul na'im ta zama masauki gare su, jannatul firdausi ta zama masauki gare su. Ku masu ayyukan alkhairi ma mazajen ku, Allah ya ba ku aljannan firdausi, Allah ya ba ku jannatul na'im, Allah ya ba ku jannatul kuldi, Allah ya ba ku jannatul na'im, Allah ya ba mu aljanna da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya ba ku aljanna da ku da mazajen ku gaba ɗaya. Masu sauraron mu, Allah ya ba mu aljanna gaba ɗaya. Sojojinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Sojojinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan sandanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. DSS mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. SS mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Civil Defense mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Sa'annan ainihin custom mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Sa'annan immigration mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya muna albarka, Allah ya muku albarka. Lauyoyin Najeriya, Allah ya musu albarka. Alƙalan Najeriya, Allah ya musu albarka. Shugabanninmu na siyasa, Allah ya musu albarka. Shugabanninmu, Allah ya musu albarka. Allah ya muku albarka. 'Yan kasuwanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Masu kiwo, Allah ya musu albarka. Masu noma, Allah ya musu albarka. Masu neman aure, Allah ya ba su mata na gari masu albarka. Masu 'ya'ya, Allah ya ba su iko ma 'ya'yansu tarbiyya. Wanda ba su samu karuwa ba, Allah ya ba su 'ya'ya masu albarka. 'Yan agajinmu, Allah ya musu albarka. Malumanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Aramominmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya mana albarka. Aramominmu na duniya, Allah ya musu albarka. Malumanmu na duniya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa akiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.